Tsohon gwamnan jihar Kano Kwankwaso ya bayyana cewar kowa ya yi hattara kan batun rushe-rushe da gwamnatin jihar Kano ta faro, wanda kuma ya ja kunne da cewar a kula a yi hattara, kada mutum ya sai guri ya yi gini a masallaci, kada ya a makaranta da sauran guraren da suke na al'umma ne na kuma amfanin al'ummar jihar Kano.
Ya sayar ya gina, masu saya su saya, in an zo a rushe. Dama ce ta daɗa jan hankalin mutane na magana da kai ko kuka yi ta maganar rusau, shine kowa ya hattara.
Kwankwaso yana wannan batun ne da yammacin wannan rana ta Alhamis 18 ga watan 1 na shekarar 2024 cikin tattaunawa da aka yi da shi kai tsaye a wannan yammaci, wanda aka yi masa tambaya kan batun cewar an sami yarjejeniya a kotu kafin yanke hukunci wanda kotun koli ta yanke tare da mallakawa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kujerar gwamnatin jihar. Aka yi mai tambaya kan cewar an sami yarjejeniya ne a tsakani da kuma shawarwari da daidaito wanda ciki aka kafa sharaɗan cewar banda batun ci gaba da rushe-rushe da ake yi a jihar Kano da kuma batun zolayar abokan hamayya, wato ɓangaren APC kenan, da sauran makamantan abubuwa da suka yi kama da haka. Wanda Kwankwason ya ba da amsar cewar san babu wani sharaɗi da aka yi akan batun hukuncin kotun koli, ba kuma batun wani jan kunne da aka yi a tsakani. Don haka yana mai daɗa bayyana wa al'ummar jihar Kano kan cewar kowa ya yi hattara kan batun rushe-rushe a jihar Kano, kada ya sai fili ko kuma makaranta ta al'ummar jihar Kano.
Duba ga irin tambayoyin da aka yi a baya, musamman abin da yake da alaƙa da nasarar ku a gaban kotun koli. A raɗe-raɗin da ake kai shi ne kun kasa zaune, kun kasa tsaye, har sai da kuka bi kuma aka samu wata maslaha, amma an ce an jajja kunnuwanku da dama, an kuma kafa sharaɗai, banda kaza, banda rusau, banda jan cunar abokan adawa, banda ɗaga kara da sauran irin waɗannan sharaɗai. Kuma kamar maganganunka suna nuna cewa kila akwai waɗannan sharaɗin, tunda har yanzu kai tsaye baka ce za fa a ci gaba da rusau nan da wani ɗan lokaci ba. Ga abin yake, ga maganar rusau kuma ga maganar tara da aka ce an ci ku don biyan compensation akan waɗancan abubuwa da aka yi a baya.
Ai duk maganganu kuma babu wani magana jan kunne, ba wanda zai ja wani kunne. Abin da yake akwai shine Allah tabbatar da gaskiya a jihar Kano, kuma dukkanin abubuwan da ya kamata a yi na ci gaban jihar Kano, in Allah da za a ci gaba da yin sa. Kuma ɗaya daga ciki wanda dama ce ta daɗa jan hankalin mutane na magana da kai ko kuka yi ta maganar rusau shine kowa ya hattara, a daina gine-gine a masallatai, a daina zuwa a tafi a je makarantu wanda muka ɗauka da matuƙar muhimmanci. Mu makaranta fa ba magana ce ta yau ba, masallacin idi ba magana ce ta yau ba, domin ba yau aka yi su ba, shekara ɗarurruka ne ba, kuma shekara dubbai masu zuwa cikin yadda Allah akwai mutane a Kano, ko ba raguwa ga alama ba raguwa za su yi ba, ƙaruwa za su yi. Ina za su je su yi sallah? Da wani gwamna zai je ya yanki fulota a gurin ya ce bai isa ba. Akwai jami'a duk a ƙasar Inyamuri da wani mutum, wani gwamna zai zo ya je sayar da jami'a a yi gida ko polytechnic, ga gidan malami, ga gidan an yi fuloti, ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce to su ba haka ake gaya musu ba. Ya ce ba ruwan mu da abin da ake gaya muku, tunda wannan siyasar ta Kano ce ai. Kuma wannan abin da aka yi mu a gurinmu wanda suke abin nan ba muna muke mu ne ba ni zai gaya mana son Kano ko 'yan Kano, babu shi. Amma wannan ɗin shine daidai, kuma shine Kwankwasiya, kuma shine ci gabanmu. Kuma wannan magana da kai da wacce nake yi duk ta zama darasi. Yanzu daga nan har Doguwa fa Kano ce, har Doguwa. Amma sai wannan masallacin Ƙofar Idi, gidan sarki da muke zuwa, duk su gwamna tun da ake gwamna a Kano da sarkin Kano ba su taɓa sallah a wani guri ba sai a wannan gurin. Kuma shi kenan da zaman lafiya.
Tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, kamar yadda kuka ji da bakinsa. Kada kenan daga abin da ya bayyana yayin wancan tattaunawa da aka yi da shi. Wannan yana zuwa mako guda bayan yanke hukuncin kotun koli da ta tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano, bayan gwabzawa a mabambantan kotuna da aka yi tsakaninsa da jam'iyyar APC da ta tsayar da Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Sai dai koya kuka kalli wannan batu na Rabi'u Musa Kwankwaso? Kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Maitata.